Yana daga cikin abin da ya hana mu gyaran ƙasanmu. Saboda kowa, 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 inda za ka ba mutum dama awa guda ka ce jawabi akan matsalolin ƙasan, zai gama ne bayani akan wasu ban da shi. Shi ba matsala ba ne a ƙasan, da su wane da su wane da su wane ne matsala. To shi ma wancan mai matsalan, in ka ba shi dama shi ma ya bayani akan matsalan ƙasan, shi ma ban da shi. Saboda haka dukkan mu nan taron mu, kowa ba matsalan ƙasan ba ne, su wane ne matsalan ƙasan. Abin da ya hana mu gyara ƙasar, ƙasar kuma za ta gyaru ne lokacin da na yadda ɓangare na abin da yake gudana ba daidai ba, in ji tsoron Allah in gyara. Abin da yake ɓangaren ka ba daidai ba, ka ji tsoron Allah ka gyara. Shi yasa in mutum zai maka surutu akan ƙasa ta lalace, ya maka a layin su. Likitoci su maka magana akan matsalolin su, su likitoci su ji tsoron Allah. Lecturer su faɗi abin da su ɓangaren su ya lalace da hannunsu, su ji tsoron Allah. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah a layinsu, makanikai su ji tsoron Allah a layinsu, kowa ɓangaren su su gyara, sai ƙasa ta zauna lafiya. Amma matuƙar kace su wane ne da matsala, to ku layin ku ba. Kowa ya ji tsoron Allah, sai mu gyara kayan mu, mu gudu tare, mu tsira tare. Amma kowa shi bai yadda shi matsalan ƙasan ba ne, su wane ne masu matsala. Su wane ne masu matsala. Sati da ya wuce, marayun da muka tsara ɗiba a Darus Sa'ada, wadda za mu ɗauki nauyin karatunsu, tsarin da aka yi da tantancewa da sauransu duka da sauransu, sai da muka kama an saɗaɗo da masu iyaye a cikinsu. Eh, Malam Murtala, masu iyaye ne an saɗaɗo da su, an sa su a ciki. Haka muke. Haka muke. Allah ya samu dace. Haka suka ce a Suratul Shura ne, ko suratul wa aqsamu billahi ko suratul Fatir ne, jahada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihdal umam.
أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
Falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura.
جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Istikbaran fil ardi wa makra sayyi.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين.
Allahu akbar. Walan tajida li sunnati llahi tabdilan walan tajida li sunnati llahi tahwila.
تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah wadda ita ce iya ƙure manejin rantsuwansu. La'in ja'ahum nadhirun, cewa idan mai gargaɗi ya zo musu, Allah ya aiko musu da manzo, la yakununna ahada min ihdal umam, to da su zama mafi shiriya sama da kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Sun yi rantsuwa da Allah, suka ce in Allah ya aiko manzo a cikinsu, su mutanen Makka, su Larabawa, idan su ma Allah ya aiko musu manzo a cikinsu, la yakununna ahada min ihdal umam, za su zama mafi shiriya sama da kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Falamma ja'ahum nadhirun, lokacin da mai gargaɗin ya zo, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya kare su da shi sai gudunsa da suka yi. Dama rantsuwan ba na ƙarya ba ne. Wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi qul innamal ayatu indallah.
أنزل عليه آية من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير
Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim.
أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun.
وذكرى لقوم يؤمنون.
Wakalu suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, don me yasa ba a saukar mishi da ayoyi daga ubangijinsa ba, ma'ana mu'ujizozi. Kul, Allah ya ce ka gaya musu, innamal ayatu indallah, waɗannan ayoyi mu'ujizozi suna wajen Allah, ni manzo ne ba Allah ba ne. Allahu akbar. Shi yasa a ƙarshen waɗancan ayoyi da aran mai karanta ce qul hal kuntu illa basharar rasula, duk abin da kuka ce na yin nan aikin Allah ne, ni kuma mutum ne manzo, ba aiki na ba ne. Kuna ta roƙon na muku abin da Allah ne yake yi. Qul innamal ayatu indallah, ayoyi suna wajen Allah. Allah sai ya ce qul innamal ayatu indallah wa innama ana nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mai bayyanar da gargaɗi na a fili. Allah sai ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Allah ce to bai ishe su ba mun saukar maka da littafi na alqur'ani ana karanta musu. Allah ce bai ishe su. Akwai wata mu'jiza da za a zo da ita wadda ta gagari alqur'ani? Babu. Idan alƙur'anin kan wallasa ne, ku zo da irinsa, in ji Allah. Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, ga alƙur'ani ana karanta muku. Inna fi dhalika la rahmatan, Allah ce cikin saukar muku da alƙur'ani akwai rahama wa zikira da tunasarwa da wa'azantarwa liqaumin yu'minun, ga mutanen da suka yi imani. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha, cewa idan wata aya ta zo musu da su ba da gaskiya da ita, za su yi imani. Kul, ka ce innamal ayatu indallah, ayoyi suna wajen Allah. Allah ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun, me ya sanar da ku cewa idan ayoyin sun zo ba za su yi imani ba? Dama ba sun nema don su yi imani ba, ba sun nema don su yi imani ba. Ya zo a cikin hadisi, qalat Quraish lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wataran Quraishawa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka ce ud'u lana rabbak yaj'al lana safa dhahaban. Suka ce Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka roƙa mana Allah ya mayar mana da dutsen Safa ta zama zinare. Fa in asbaha zahaban, idan Safa ta zama zinare, ittaba'naka, da mu bi ka. Kun ji sharaɗin? Fada a rabba, Annabi sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, mutane na sun ce idan dutsen Safa ya zama zinare da su yi imani. Allah, ba haka Annabi Isa ya ba, shi ma ya ɗaga hannu ya roƙi ma'ida minas sama. Fa atahu Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya zo manzon Allah. Fakali ya ce mishi inna rabbaka yuqri'uka salam, Allah yana maka sallama, ya ce a miƙa maka da gaisuwa. Wa ya ƙulu ha sallallahu alaihi wasallam, wa ya ƙulu, ya ce in shi ita kuma ya ce a baka zaɓi, in kana so kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, asbaha lahumus safa zahaban, Safa za a mayar musu da shi zinare yanzu. Wa in shi ita faman kafara minhum, amma in Safa ya zama zinare, duk wanda ya sake kafirci a cikinsu, azabtuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, zan mai azabar da ba wadda zan mishi a cikin talikai. Wa in shi ita, in kuma kana so, fatahtu lahum baba taubati war rahama, na buɗe musu ƙofar tuba da rahama, duk yadda mutum ya fantama in ya tuba a yafe mishi. Fakala babu taubati war rahama ya rab, ya ce Allah a bar mana ƙofar tuba, Allah a bar mana ƙofar rahama, tana nan a buɗe. Idan ka tuba ka sha. Wani abu sai musulunci, wani abu sai musulunci. In ka tuba ka bari tuba ta gaskiya, abin da ka yi a baya ya wuce. Kai asali ma a cikin Alkur'ani Allah ya ce za a dinga mayar maka da shi Kyakkyawan aiki. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا
Saura aya ɗaya.
فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Wa kana Allahu ghafuran.
وكان الله غفورا.
To karanta mana wannan ayan mu karasa ta.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, mu muke juya zukatansu da gannansu, inji Allah, zuwa ga shari'a ko zuwa ga bata. Shi yasa Annabi ya ce ku matsa da roƙon Allah, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika aw ala dinika. Ka ci gaba da roƙon Allah. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, Allah ce muna juya zukatansu da gannansu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda ba su yi imani a karon farko ba aka zo da Alqur'ani. Allah ce to da su ci gaba da tafiya a cikin batarsu, domin mu muke juya zukata, mu muke juya gannansu. Shi yasa sai ka ji ana addu'a, Allah ka ba mu ikon ganin gaskiya, ka ba mu ikon binta ko? Domin wani zai ga gaskiyan amma ba zai iya bi ba. Arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya, ka ba mu ikon ƙaurace mata. Wani yakan ga ƙaryan amma ya gagara rabuwa da ita, shi ya san ƙarya ne. Wani yakan ga gaskiyar gaskiyar ce, ya gagara zake mata. Allah ya ce to muna juya zukatansu da gannansu kama lam yu'minu bihi awwal marra, kamar yadda ba su yi imani a karon farko ba. Allah ya ce wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, sai mu bar su a cikin shishigin da suka yi ta yi suna ta ɗimuwa. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi. To jama'a, sai mu kwana anan, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.